Assalamu alaikum jama'a. Yau ɗin ma dai babu abin da muka iya faɗi face mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin a halin da ake ciki yanzu ta faru ta ƙare, wai an yi wa mai dami ɗaya sata. Abin da ake ciki yanzu dai, wato king makers waɗanda suke naɗa sarki sun halatta a gidan gwamnatin jihar Kano, yayin da suka ambaci Malam Aminu Ado a matsayin sabon sarki na cikin birnin Kano. Malam Aminu Ado, kamar wanda kowa ya sani, shi ɗin dai a baya hakimi ne na Dala kuma wambai ne na Kano. Daga bisani aka masa tayin masarautar Bichi, inda ya karɓa ya je ya zauna. Yanzu kuma sai gashi an ƙara ambata sunansa a matsayin sarkin da zai maye gurbin Muhammadu Sanusi na biyu bayan tumbuke sarkin daga kan karagar mulkinsa a bisa zarge-zarge da gwamnatin Kano take masa na yi wa doka karan tsaye da wasu al'amura. Yanzu dai jama'ar jihar Kano suna cikin alhini da matuƙar damuwa na wannan al'amari, wanda daga tsakanin tsigewar da kuma naɗin dukkaninsu ba a wuce awa 3 zuwa 4 ba. To jama'a dai ku ba mu aron kunnenku domin mu ja ku dai mu tafi a cikin wannan al'amari domin ci gaba da kawo muku yadda take kayawa akan wannan al'amari. Al'amarin da al'ummar jihar Kano suka gani a yau ya matuƙar tayar musu da hankali, ya ba su mamaki, domin ganin yadda wato jami'an tsaro suka yi cikar kwari a fadar mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, yayin da suka garkame fadar suka hana kowa har hakimansa da dukkanin wanda yake da alaƙa da masarautar shiga. Al'amarin ya matuƙar tada hankalin al'umma, wanda matasa suka so su yi zanga-zanga na tada hankali, amma jami'an tsaro sun yi yawa. Jami'an tsaro na soji da kuma jami'an tsaro na 'yan sanda da civil defense da kuma jami'an tsaro na DSS na farin kaya. Haka dai suka yi tsinke yadda kasan dama an shirya wa al'amarin ko kuma an san wani abu zai iya faruwa. Wata majiya ta sanar da mu cewa ba fa maganar tsige Muhammadu Sanusi kaɗai ita ce maganar da za ta je ta dawo ba. A'a, wato jami'an tsaro ma sun tafi da shi domin tunanin ana zarginsa da wasu zarge-zarge wanda bai wanke kansa ba, don haka zai kasance a hannun jami'an tsaro har lokacin da ya iya fitar da kansa a bisa wannan zarge-zarge da ake masa na almundahana da wasu manyan kuɗaɗe da wasu kadarori na marigayi wanda ya rasu. To jama'a dai al'amarin dai yana da matuƙar sarƙaƙiya a cikinsa da kuma rikitarwa, wanda sai an bi shi sannu a hankali za mu iya warware abin da za mu iya warwarewa. Ku biyo mu. Jama'ar da suka san asalin tarihin jihar Kano ba su kaɗu matuƙa akan wannan al'amari ba, musamman in muka yi duba shekaru 72 da suka gabata, abin da ya faru da Muhammadu Sanusi na ɗaya kenan, wanda kaka ne ga Muhammadu Sanusi na biyu. Shi ma irin makamancin wannan al'amarin ne ya faru har aka sauke shi daga kan karagarsa, wanda har sai da ta kai shi da barin garin baki ɗaya. Sannu a hankali kuma al'amarin ya zo kuma ya ƙara maimaituwa akan ɗansa, ko mu ce jika dai gare shi. To, hakikanin gaskiya dai wannan al'amari babban abun tashin hankali ne ga al'ummar jihar Kano da al'ummar arewacin Najeriya da al'ummar Najeriya baki ɗaya, ko mu ce ga al'ummar duniya. Domin dai ko ba komi, Muhammadu Sanusi na biyu malami ne, waliyin Allah, wato wanda yake da ilimin addini ƙololuwa, sannan kuma yake da ilimin boko. Wannan daraja ce ga al'ummar jihar Kano. Al'umma da yawa a jihar Kano, wato mata da mazaje ko kuma mu ce tsofaffi da dattijai, sun yi kuka matuƙa wajen zubar da hawayensu akan tagomashin da suke samu daga wannan ɗan talikin sarki. Amma ganin yau an cire shi, al'amarin ya sa sun bayyana wa duniya da gidajen jaridu cewa su gwamnati ba ta yi musu adalci ba, domin wannan sarkin ya riƙe su matuƙa riƙa wanda suke zaune lafiya. Wanda kuma daga cikinsu akwai wacce take riƙe da kusan marayu guda 10, wanda kuma shine cinsu shine shansu. Haka dai al'amarin ya kasance. Kuma insha Allahu a ƙarshen shi wannan bayani za mu kawo muku bidiyon ɗaya daga cikin wata dattijuwa da ta yi cikakken bayani cikin yanayi na kuka akan tsige Muhammadu Sanusi na biyu. Wannan dai ya tabbatar da cewa yin hakan ba zaɓin al'ummar jihar Kano ba ne ba, wato ba zaɓin mutanen Kano ba ne, face zaɓin gwamnatin Kano da kuma ra'ayinta da soye-soyen zuciyarta, wanda da yawa akwai kafafen sada zumunta da kuma gidajen jaridu da suka tabbatar da hakan zai faru tun kafin ma ya faru, domin an ce akwai wannan shirin a ƙasa lokaci Kawai ake jira domin a aiwatar da shi, kuma gashi an gan shi a zahiri.
Abinci a gidansa, gari tsaki, garin cikin buhun ɗan leda da baka taɓa saya da kuɗin ka ba za ka samu, za ka ci, za ka sha, kuma wani ma zai zo jikinka ya ci. Amma kuma yanzu an zo an cire mana shi, ba mu da ƙarfi. 'Ya'ya 10 ne aka bar min nake ciyarwa da su, kuma sannan a zo a cire mana shi, dole ne mu kuka, dole ne mu kuka.